Imamu Qaqa rahmatullahi alai, akwai wanda ya zo same shi yake cewa Imamu Qaqa cewa in qulta li wahida tasma'a minni ashara. In ka mun bakar magana ɗaya, ni sai na ninka maka irin ta 10. Tit for tat ne. Sai Imamu Qaqa ya ce min in qulta, ya ce masa in qulta li ashara lam tasma'a minni wahida. Ni kuma in ka mun bakar magana 10, ni ko ɗaya ba zan ma maka ba. Ba kai in an yi ɗaya za ka yi 10 ba, to ni in kai 10 ban zan ma ko ɗayan ba. Imamu Rabi'i rahimahullah wani ya zo ya same shi ya ce anta zalimun, anta munafiqun, anta kadhibun, anta kaza. Ya ce kai azzalimi ne, kai munafiki ne, kai makaryaci ne, kai mahaukaci ne. Da ya kammala sai ya ce masa in kuntu kama qulta fa ghafara Allahu li, wa in kuntu lastu kama qulta fa ghafara Allahu lak. Da ya gama bakanta sai ya ce idan abin da ka faɗa a kaina haka nake, ina roƙon Allah ya yafe mini kuma Allah ya gyara ni. In abin da ka faɗa a kaina ƙarya ne, zuƙi ta malla ne ka yi ɓatanci, to ina roƙon Allah ya gafarta maka ya yafe maka. Shi ne fa wala tastawil hasana wala sayyi'a idfa billati yasan. Wani mutum ya samu Imamu Ahmad rahimahullah ya zage shi, ya aibata shi, ya ta maganganu. Imamu Ahmad yana ta murmushi yana da suka ce jama'a ya Imam, ana ta zagin ka kana murmushi. Ya ce idan na masa magana fa ainal Qur'an idza khatabahumul jahiluna. Ya ce idan jahili yayi magana ni na amsa, to ina Qur'ani? Isa alaihi salam yayi wasu mutane wa'azi ya tafi, ya ce kafara Allahu amwalakum, Allah ya kare dukiyoyinku. Suka ce qatalakalla, Allah ya tsine maka. Ya ce Allah ya taimake ku. Suka ce la'anaka Allahu, Allah ya la'ance ka. Aka ce Annabi Isa mutane suna tsine maka, kai kana musu addu'a ta alheri. Ya ce kowa yana kyauta ne da abin da ke hannunsa. Su sharri ne da bakar magana da kazafi da batanci suke da shi, rumbu-rumbu, sto-sto suke bani. Ni kuma alheri Allah ya bani, sai nake buɗe rumbun alheri nake basu, su suna buɗe rumbun sharri suna turo mini. Sai ce kuna son na je na yi bashin sharri ne don in saka sharri da sharri? Ni Allah bai bani sharri ba, alheri Allah ya bani. Don haka kowane mutum yana kyauta da abin da Allah ya bashi ne. In kaga wani ya yi zagi, to rumbun zagi yake da shi. In yayi bakar magana, rumbunsa yake da shi. In yayi zuƙi ta malla, rumbun ne. In yayi annamimanci, rumbun da yake da shi kenan. Kai rumbun kyakkyawar magana Allah ya baka, rumbun islahi, rumbun ihsani. In yayi sharri sai ka masa addu'a Allah ya taimake shi. Shine wala tastawil hasana wala sayyi'a. Kuma sai ce idfa billati hi hasan. Wannan su ne muhsinai din. Shi yasa anan Allah ta'ala ya ce wallahu yuhibbul muhsinina. Allah yana son mutane masu ihsani. Kaga mun samu siffofin takawa biyu: neman gafara Allah, tsere-tsere ne wajen aljanna. Idan mai takawa ya ƙara guda huɗu kuma ya zama muhsini, sai ya yi mai ciyarwa a lokacin wadata, ciyarwa a lokacin kunci, sannan kuma haɗiye fushi, sai na shida yau mutane afuwa. Ya zama cikin waɗanda Allah yake so masu ihsani. Bayan mai takawa to yanzu zama muttaki kuma muhsini, ya samu ƙarin promotion. Ai dukkan mumini musulmi ne, amma ba dukkan musulmi ke zama mumini ba, saboda yadda Allah yake zaɓe yake wani akan wani. Sai ya ce yana son masu ihsani. Jama'a, ko limamin harami ya ce yana son ka, da Allah daraja ce ko ba daraja ba? Da Allah khadimul haramain kawai ya turo takarda, ba ƙur'ani ba, daga Saudi a zo har Najeriya, a zo a same ka a ƙauyenku a ƙwanƙwasa, a ce khadimul haramai ne ya ji labarin ka yi rubutu ya yi sainin ya ce yana son ka don Allah, kuma yana gayyatan ka da Allah ka zo. Yaya za ka ji? Eh, yaya za ka ji? To wannan fa ba faɗan adam ba ne, Allah ne ce yana son masu wannan siffar. Soyayyar Allah ba a haɗa ta da soyayyar kowane halitta a duniya. Soyayya ta Allah ta daban ne. Allah ya ce yana son masu ihsani. Shi yasa duk inda Allah ya kira siffa ya ce yana son masu wannan siffar, yi ƙoƙari ka shiga cikin masu wannan siffa din.